والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستمسك بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku marhaba da zuwa, muna muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa da ku akan wannan tasha ta Wisal Hausa TV, inda muke gabatar muku da shiri mai take Duniyar Dabbobi. Saninmu ne da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a ayoyi da dama a cikin Alƙur'ani mai girma: wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Wannan yana ɗaya daga cikin ayoyi da suke nuna mana da cewa dabbobi da muke zama da su, wanda suke zaune tare da mu a cikin gidajenmu da wanda suke daji da sauransu, al'umma ne irinmu. Yadda muke mu'amalantar junanmu, yadda muke da shugabanni da kuma kula da 'ya'yanmu, su ma dabbobi suna da irin wannan kula tsakaninsu da junansu. Sannan da dama daga cikin dabbobin nan akwai ababen koyi da kuma ababen nazari da za mu iya ɗauka daga cikinsu. Shiri ne wanda kuma ke tuntuɓan malamai, makiyaya, masana, likitoci masu kula da waɗannan dabbobi, inda muka gabatar muku da shirarwa da dama akan dabbobi wanda suka haɗa da raƙumi da awaki da kuma tumaki. Saninmu ne kuma da cewa akwai kusan surori guda bakwai wanda Allah Madaukakin Sarki ya suke da sunaye na dabbobi. Daga cikinsu akwai Al-Baqara, akwai Suratul An'am, akwai Suratul Nahli, akwai Suratul Ankabut, Suratul Adiyat da kuma Suratul Fil. Gaba ɗayansu sunayen dabbobi ne wanda suke da alaƙa da waɗannan surori wanda suke cikin Alƙur'ani mai girma. Malamai kuma masana na Alƙur'ani mai girma sun ƙara jaddada mana da cewa an ambaci dabbobi sama da 27 zuwa 33 a cikin Alƙur'ani mai girma, kama daga kuje izuwa halitta babba na dabba wanda shine fil, giwa kenan, wanda ke yawo a kan ban ƙasa, sannan kuma da halitta wanda kusan masana na gani ya fi dukkan wani halitta duniya wanda ke duniya girma, kifi wanda ake kira dabban whale wanda ke zama a cikin ruwa, wanda kuma masana na ganin kusan shine kifin nan da ya haɗe Annabi Yunus alaihi salam. To a yau za mu tattauna ne akan dabban nan mai alfarma, dabba wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya mana bayani a kansa, dabba kuma wanda Allah Madaukakin Sarki ya ambata a cikin Alƙur'ani da sunansa na Alkhail a cikin surori kusan guda huɗu. Na farko, idan muka duba cikin Suratul Ala Imran, inda Allah Madaukakin Sarki ke cewa: zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khaylil musawwama. Nan Allah Madaukakin Sarki ya ambaci dawaki wanda aka turke, wanda aka ɗaure su, wanda suna daga cikin ababen da ɗan adam ke so ya mallaka, suna daga cikin ababen da ɗan adam suke ƙawata mata ya zande yana da su. Sannan kuma in muka je Suratul Anfal, inda Allah Madaukakin Sarki ke ce da mu: wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli. Nan ma an ƙara ambatan alkhayl, ma'ana doki kenan, inda Allah ke faɗakar da musulmai da cewa su yi musu tanadi na daga abin da ke da alaƙa da kayan yaƙi, har da dawaki ma a ciki. Duk da dai mutane za su ga da cewa yanzu an wuce zangon da za a yi amfani da doki a wurin yaƙi, amma har ila yau, har wa yau, akwai lokuta da dama wanda doki ke da amfani ko ga fagen yaƙi. Idan muka kwatanta irin matsalolin da ya faru tsakanin ƙasar Rasha da Afghanistan, Afghanistan ƙasa ce wacce take da Tsaunuka da wurare da dama wanda jiragen sama ba su iya bi, dole sai amfani da doki. Daga ƙarshe dai sojojin Rasha dole suka koma zuwa amfani da doki domin su cimma yaƙin da suke yi tare da mujahidai a ƙasar Afghanistan. Sannan idan muka je suratul Nahli, inda Allah madaukakin sarki ke cewa kuma wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Allah na ƙara gwada mana da cewa da dawaki da alfadari da kuma raƙumi, litarkabuha, domin a hau su, kuma da ƙawa da akan yi da su waɗannan dabbobi, an ƙara ambatan doki a wannan wuri. Sannan idan muka je sura ta ƙarshe inda aka ambaci doki da suna alkhayl, shine cikin suratul Hashri, wa ma afa Allahu ala rasulihi fama awjaftun alaihi min khailin wala rikab. Nan ma an ƙara ambatan doki. Waɗannan su ne daga cikin wurare wanda Allah madaukakin sarki ya ambaci doki da suna khayl, amma ba a rasa can wa'insu gurabu kuma wanda aka ambaci doki ba da wannan suna na khayl ba. Hadisan manzo sallallahu alaihi wa sallam kuma da dama sun nuna mana irin amfanun da za a iya samu daga shi wannan doki. Har Annabi sallallahu alaihi wa sallam ke faɗa a cikin wannan hadisi nasa wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, alkhailu ma'qudun fi nawasiha alkhair, da cewa dawaki an ɗaura alkhairi akan zankonsu har tashin alƙiyama. Wannan ke tabbatar mana da cewa alkhairin da ke cikin doki alkhairi ne da dama mai yawa. Daga cikin amfaninsu kuma manzo sallallahu alaihi wa sallam ya nuna mana da cewa alkhailu li thalathatin, ma'ana ajiyan doki ko kuma kiwatan doki ko kuma amfani da doki, daga cikin amfanin da suke da shi ga mutane uku ne. Ma'ana mutane uku, akwai wanda zai samu lada domin ajiye doki, akwai wanda doki za ta zama masa sutura, sannan kuma akwai wanda ajiye dokinsa kuma zai jawo masa fitina, ma'ana zai samu ukuba, zai samu zunubi akan ajiyar doki. Sai Annabi ya ci gaba da bayani da cewar wanda ya ajiye doki, lirajulin ajrun, shine wanda ya ajiye doki domin jihadi, wanda ke mu'amalantar doki domin yana cishe shi, yana kula da shi, yana bashi abinci, har Annabi ya kai ga cewa da fitsarin dokin da kashin dokin gaba ɗaya da Allah zai tattara ya sanya masa su su zama masa alkhairi da kuma lada. Sai kuma ga shi wanda kuma shi yana ajiye shi, wa lirajulin sitrun, wanda kuma zai zame masa sutura, ma'ana wanda ke ajiye doki domin su hayyafa, ya saida su, ya samu biyan buƙata daga gare su. Sannan na ƙarshe kuma inda manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa ala rajulin wizrun, wanda shi kuma ajiyar doki za ta zame masa zunubi, domin ajiya har ta kai ga kashi da fitsari wannan dokin duk gaba ɗaya duk zai zama masa zunubi. Shine wanda ke ajiye doki domin fariya, domin ya nuna ma mutane da cewa ya isa, da cewa shi ma yana ajiyan doki. To dukkan waɗannan suna daga cikin amfanun da za mu iya samu daga shi wannan dabba wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta mana domin mu samu amfana daga gare su. Sannan daɗi kuma da ƙari kan ƙari shine Allah Maɗaukakin Sarki ya yi rantsuwa da doki a cikin suratul Adiyat, inda ya rantsuwa da irin ƙugin da doki ke yi na cikinsa idan yana gudu, da irin ƙyastawa da takunsa suke yi idan yana gudu akan duwatsu, irin wuta yadda yake ƙyastawa suna fita, wal adiyati dabha fal muriyati qadha fal mughirati subha. Dukkan waɗannan duk suna da alaƙa da abin da ke da alaƙa da wannan dabba na doki. To a yau akan shi za mu tattauna, kuma alhamdulillahi muna tare da likita wanda zai mana bayani akan halitta na shi doki, kama daga halitta na tsari da yanayin jikinsa zuwa ga halitta yadda idan doki ya ci abinci zai markaɗa kuma wannan abincin ya zame masa amfani, ya yi masa amfani ga jikinsa, har izuwa ga za mu tattauna da shi kuma da abin da ke da alaƙa da irin mu'amalan da muke yi da doki da irin halayyar doki. Idan mutum na tare da doki, waɗansu ɗabi'u ne ko kuma waɗansu irin halayya ne zai iya fahimta da cewa doki yana cikin wani hali ko kuma irin wani yanayi kaza. Abinci adadi nawa zai iya ci, ruwa lita nawa zai iya sha, ya ya kamata a kula da shi, ya ya kamata kuma mutum ya fahimci cewa dokinsa bai da lafiya, wani irin abu mataki ya kamata ya ɗauka, duk da sauransu. Insha Allahu za mu tattauna da shi baƙon shirin namu na yau, wanda alhamdulillahi ya amsa gayyata tamu, masani ne kuma likita ne, yana karantarwa a tsangayar karantar da karatun likitancin dabbobi a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto birnin Shehu. Yana sashin da ake bincike da bahasi da kuma nazari da karantar da ɗalibai akan abin da ke da alaƙa da kiwatan dabbobi, yadda za a bunƙasa samun su, Da kuma yadda za a kula da irin mu'amalansu na haihuwa da sauran matsaloli da kan iya addabansu. Bakon namu shine Dr. Shehu Sidi, muna masa marhaba da zuwa kuma muna masa gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah. Dakta, muna maka maraba da zuwa, kuma kamar yadda na yi shimfiɗa dai tattauna mu za mu dukufa ne dai mu yi ƙoƙarin nuna shaida masu kallon mu da sauraron mu abin da ke da alaƙa da doki da yanayin jiki da yanayin yadda Allah Madaukakin Sarki ya halicci wannan halitta nashi na alkhail, ma'ana doki kenan. To za mu so dakta ya mana tsokaci shi doki ko menene shi doki, duk da dai na san masu kallo da sauraro sun san ko menene doki, amma can ba a rasawa dai mutum zai so ya ƙara fahimtar wani ɗaya daga cikin abin da zai iya bambanta masa doki da halitta da ke iya kamanni da shi doki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa
Jama'a masu kallon mu, kamar yadda mai gabatarsuwa ya gabatar, yau za mu yi magana ne game da abin da ake kira doki, wato dabbar da ake kira doki. Doki kamar kusan yadda muka sani wata halitta ce wadda Allah ya yi, wadda ake amfani da ita mafi yawa domin hawa ko sukuwa ko a yi amfani da ita wajen yaƙe-yaƙe ko kuma wajen wasu wasanni wanda ba sukuwa ba, irin wasan ƙwallon polo wadda kusan mafi yawan mutane sun san da ita. So kusan malam ya riga ya faɗi mafi yawan abubuwa daga cikin Alƙur'ani mai tsarki da kuma hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma za mu ɗan yi ƙoƙari mu ɗan faɗi wani abu kaɗan saboda ya riga ya gama magana. Duk abin da ya riga ya fito daga Ƙur'ani da hadisi sosai dai a ɗan kawo 'yan wasu abubuwa kaɗan hakan ga a ɗan ƙara. So insha Allah za mu ɗan yi ƙoƙari mu ɗan faɗi gwargwadon abin da ya sawwaƙa. Kamar wadda malam ya yi tambaya a yi bayani game da shi dokin kanshi da kuma yadda za mu iya bambanta shi da wasu halittu waɗanda yake sun yi kama da dokin. To na ɗaya, shi halittun da suka yi kama da doki kamar muna da irin su jaki, alfadari, muna da jakin doki. Waɗannan su ne kusan halittun da sun yi kama sosai da shi dokin kanshi. To ya za mu iya bambantawa tsakanin waɗannan? Doki da jaki kusan sanannun abubuwa ne nan gare mu, an san sosai, amma jakin doki da alfadari su ne kamar abubuwan da za a ce har yanzu su dabbobin daji ne. So bambancin da za a samu na ɗaya shine girman jikinsu. Girman jikin doki ya bambanta da na jaki da na alfadari da na jakin doki. Bambancin shine doki ya hi su tsayi. Ga tsayi in abin a auna ne za a samu cewa doki ya hi su tsayi, ya hi duk waɗannan guda uku ɗin tsayi, ya hi su faɗin jiki. Wannan shine bambanci na ɗaya. Bambanci na biyu, yanayin kalar jikinsu. Kalolinsu sun bambanta. Misali shi doki akwai kaloli da yawa da yawa, ya danganta daga kowane irin doki ne, wanda za mu yi bayanin wasu daga cikin ire-iren dokin. Amma kalar shi ta bambanta da ta jaki da ta kuma shi alfadari. Mafi yawa za ka ga doki ko dai za ka gan shi baƙi gaba ɗai, ko ka gan shi kalan ƙasa-ƙasa gaba ɗai, ko ka gan shi kalan fari gaba ɗai, ko kuma ka gan shi wani lokaci za a samu wanda baƙi ne gaba ɗaya da fari ga ƙafafun shi na gaba da na baya da ƙasan ƙafafun shi na gaba da na baya da kuma wani abin ga Goshin shi zuwa hancin shi.
Zanko da gaba kenan. Goshi.
Ina shi ake kira danda da Hausa, ana kiran danda fari huɗu.
Na'am. Kusan ma yana cikin dokin da shi manzo sallallahu alaihi wasallam ke so.
Na'am. Masha Allah.
Amma ya kasance gaba ɗaya fari sai can a samu baƙi a goshi da ƙafafu da sauransu.
Ya samu.
Na'am.
So da gehen kala kenan. Mafi yawa jaki za ka ga muna da kalan haɓe-haɓe hakan ga. Sannan muna da ana samun mai kaman kalan ja-ja-ja haka.
Na'am.
So mafi yawa su suka fi yawa.
Duk da yake ana samun doki shi ma wanda a fari, jaki wanda yake shi ma fari ne tas, eh, ana iya samun haka nan.
Hori, na'am, haka.
Sannan wani bambanci da za mu iya gani, akwai wani layi da aga jaki ga bayan shi, gadon baya ne tun daga wuya har zuwa bindin shi.
Na'am.
In abin mai kallo ya lura ne zai ga akwai wani layi wanda ya ratsa tun daga wuyan jaki har zuwa bindin shi, shina da wannan layin.
Jaki har
Sannan kuma sai layin ya sake yankawa daga gehen kafaɗar shi, ya sauka wannan kafaɗa, ya sauka wannan kafaɗa.
Faɗa ya
Wannan layin mafi yawa jaki da jakin doki suke da wannan layin. Wannan layin ba a samun shi ga dawaki, ba su da shi. Ko ka diba za ka ga gaba ɗaya jikinsu, ga bayansu ba wani layi da a gare su, kalar gashin su ɗaya ne za ka iya gani. Sai shi kuma alfadari wanda shina da wasu layuka kusan da dama ga jikin shi. Sannan yana da ɗan wani tambari da aggarai daga cikin ƙafafun shi na gaba mafi yawa. So su ma dai wasu abubuwa ne wanda za a iya gani a bambanta su. Wani bambanci kuma wanda akwai tsakanin jaki da doki, doki yana da gashi mai yawa saman wuya ne.
Na'am.
Gashin ya sauko har ta kan shi, za ka ga wani lokaci gashin har yana saukowa yana batun rufe mai idanu hakan ga. Har dai in yana motsin kanshi da sauransu. Sannan na wuyan ma za ka gan shi ma yana da yawa, ko ka ga ya zubo wannan gehen ko ya zubo wannan gehen. Duk da yake wasu suna aske wannan gashin.
Shi.
Eh, amma dai naturally shi na da wannan gashin. Wanda wannan gashin babu shi ga jaki.
Ga jaki, na'am.
Eh, da jakin doki da alfadari duka ba su da wannan abun. So waɗanga su ne mafi yawa dai alamomin da za mu diba kai tsaye sai ka bambanta tsakanin doki da jaki da kuma alfadari.
Da jaki. To ina ko ga gashin na jiki haka, idan aka kwatanta kamar doki da jaki ga abin da ke da alaƙa da gashi wanda ke jiki.
Da gashi na jiki, eh, ko na gaskiya za a iya samun bambanci saboda gashi na doki, za ka gashin bai da tsayi ko kaɗan.
Na'am.
Sannan yana da taushi sosai, ya kwanta yadda ya kamata, yana ƙyalli hakan ga da nesa ma za ka ga yana, yana, yana walƙiya hakan ga, eh.
Yadda yake sheƙi yadda.
In ka taɓa kuma za ka ji kwance shike, bai suka hakan ga.
Na'am.
Kwance shike ko baka taɓa ba kuma da diba ka za ka ga gashi shawa kwance yake. Wanda shi na jaki za ka gan shi kamar batsa-batsa yake hakan ga, bai kwanta sosai ba. Sannan in abin ka taɓa ne za ka ji gashin shi sosai, za ka ji yana ɗan son ya ɗan soke ka haka.
Na'am.
Sannan ya ɗan ɗara na doki tsayi.
Doki tsayi.
Eh.
To kana daga cikin bayanan da ka yi idan muka diba ire-iren dawaki da akwai.
Na'am. Na'am.
Ko akwai adadi da za a iya cewa to duniya yanzu muna da ire-iren dawaki kaza?
Well, to game da ire-iren dawaki gaskiya akwai su kusan an ce sun hi guda 1000 abin da masana ke faɗi.
Na'am.
Akwai ire-ire na doki sun hi guda 1000. Za ka ga kusan kowace ƙasa suna da irin nasu dawaki.
Na'am.
Sannan dawakin nan za ka ga cewa ko dai wasu sun shahara gehen wasanni na polo, wasu sun shahara gehen wasanni na sukuwa, wasu kuma sun shahara gehen alfarma, dawakin alfarma haka. Eh, amma dai kashe-kashen nasu gaskiya suna da yawa sosai da yawa. Sai dai akwai na asali waɗanda kusan ana zaton ana ganin duk su ne asalin duk wani nau'i na doki, wato Arabian da Barb.
Asalin. Na'am.
Waɗannan su ne manyan iri na doki, Arabian da Barb. To ana ganin su an muharin yawaitar kashe-kashen da akwai na doki.
Na doki.
Misali, akwai American Cream, akwai Appaloosa, akwai Andalusian.
Na'am.
So duk ire-irensu ne sai a je a ɗauko kila Arabian a haɗa shi da Barb sai a samu wani nau'i. A ɗauko Arabian a haɗa shi da Andalusian a samu wani Barb, a samu wani nau'i daban.
Na'am. Mission sai a samu. Na'am.
A ɗauko Barb a haɗa shi da American Cream shi ma ya ba da wani nau'i daban. To haka aka yi ta yi har sun ka yawaita.
Na'am.
Sai ya zan an ka samu ire-ire na doki da dama, amma dai su Arabian ɗin nan da Barb ɗin nan su an kusan muharin duk yawaitar waɗannan ire-iren da muke da su na dawaki.
To idan muka dawo nan ƙasa ƙasa gare mu, za ka ga mafi yawa abin dokin da aka gare mu nan ana kiransu arewa.
Masha Allah. Arewa.
Arewa haka ake kiransu. Eh, mafi yawa shi a sunan da ake ba su. Eh, ko wurin harkar 'yan sukuwa za ka ga ana kakkasa su a ce 'yan arewa daban, akwai waɗanda suke kira talo, akwai waɗanda suke kira Sudan. To amma mu namu haihahen 'yan asalin nan arewa ake kiransu, kuma su sun kahi yawa a nan gare mu.
Nan.
Su kuma arewan nan yadda ake iya gane su, mafi yawansu za ka gan su babbaƙu ne. Eh, suna hitowa ko babbaƙu ko kuma baƙi da wannan farin fari ga ƙasan ƙafafuwansu da goshi, kuma akan same su wani lokaci fari.
Mm.
Amma saboda rashin tsari na kula wajen barbararsu da haihuwa na neman ɗiya, ba a cewa dole sai an haɗa arewa da arewa.
Mm. Mm. Arewa, na'am.
So ana samun wannan shigar wanga irin doki zuwa wanga irin dokin, har wani lokaci a kai samun asalin doki wanda za a ce gashi ɗan arewa ne tsintsa ne, kusan sai ya ɗan yi wuyata saboda haɗe-haɗen da ake ta yi.
Ya zuwa ga wani.
Wani zai kawo doki daga Sudan, ɗan Sudan ko kuma Talo, yana son wannan dokin da ya kawo yana da kwarjini sosai ko yana gudu sosai ko yana polo sosai, yana son ya samu irin shi sosai, ya haɗa shi da wani doki na arewa.
Samu iri, kuzari, kwarjini.
Kaga ba za a samu tsintsan dokin arewa cikin shi ba wannan.
Na'am. To kasancewa kuma kamar yadda ka yi bayanin polo, nakan ji za ka ji suna cewa wannan Argentina ce, yawanci za ka ga kamar 'yan polo sun fi polo da Argentinians, Argentines da sauransu.
Na'am. Eh, eh, sun yi amfani da Argentine ba? Eh, shi ma kaga wani nau'i ne na daban Argentine ɗin shi kanshi.
Na'am.
Eh, nau'i ne na daban wanda ya fi shahara gehen polo.
Polo. Na'am.
Su kuma gehen sukuwa mahiya Arabian ɗin nan da Sudan su sun kahi shahara sosai su kuma gehen gudu.
Arabian. Mm. Insha Allah. To idan muka diba ga tsarin jikin shi doki, yadda Allah Maɗaukin Sarki ya tsara halittan shi da kuma irin bahasi ko kuma in ce irin bincike da kuma irin nazarin da kai ka yi, ko akwai wani abun lura ko abun kallo wanda za mu iya tsinta daga tsarin jikin shi?
Na'am.
Ga doki dai ga nauyi ga girma, amma duk da haka kuma idan aka fara tsere ko abin da ke da alaƙa da sukuwa za ka ga gudu yake na kamar yadda mutane ke cewa na fitan hankali, gudu na ƙwarai.
Na'am, gudun fanfalaki.
Eh, gudun fanfalaki. To ko akwai wani yanayi wanda za mu iya samu a ginin jikin shi doki wanda masu kallon mu za su yi amfana da irin bayanin da za ka yi mana?
Eh. To wannan al'amari na gudun doki kusan mu ce baiwa ce wadda Allah ya yi ma wannan halittar ta doki.
Na'am.
Sannan abin cikin kamar yadda aka ce a cikin jinin shi yake.
Mm.
Halitta ce wadda Allah ya yi kuma Allah ya yi shi da wannan baiwat ta iya yin gudu. Sai kuma an ka haɗa mishi da wasu abubuwa ga jikin shi waɗanda za su taimaka mishi na samun wannan damar.
Na'am.
Misali, a lokacin gudu za ka tarar da cewa idan doki na gudu, duk irin tsananin gudun da shike yi, da duk ya taka to ƙafar da ta hau ƙasa ita za ta ɗauki gaba ɗaya nauyin jikin shi.
Amma kamin nan, doki idan muka diba nauyin shi na kaiwa kaman kilo nawa?
Mm. Na'am. To ya danganta daga ya danganta daga girma, kuma ka san mun yi maganan nau'uka na doki.
Ga girma, eh. Matsakaici. Mm. Ƙwarai. Mm.
So ya danganta daga girman gaskiya da kuma ƙoshin lafiya tai,
Mm. Saboda ina so, ina so in kwatanta irin nauyi da kuma ɗaukar da ƙafa ɗaya za ta yi.
nauyin shi da kuma ɗaukar da ƙafa ke yi.
Mm.
Eh, gaskiya ana iya samun da dokin da zai nauyin shi zai kai har kilogram 500 zuwa har 600 har 700 ana iya samu nauyin shi.
Shidda. Mm.
Amma kuma cikin haka nan ɗin in yana gudu ƙafa guda za ta iya ɗauke nauyin shi.
Na iya ɗauka.
Ka dibi irin yadda doki ke gudu da sauri, amma cikin haka nan cikin saurin nan duk sanda ya aza ƙafa guda, ƙafan nan ita ce za ta ɗauki wannan nauyin. Ya cire ya aza wata ita ma ta ɗauki wannan nauyin. Haka zai kama yi lokacin da yake gudu.
Na'am.
Sannan wani abu da ke taimaka mishi kuma wajen samun damar yin wannan gudun mai yawa, yana da alaƙa da girman gaba nai.
Mm.
Gaban doki yana da girma sosai.
Ƙirji kenan kamar yadda sukan ce.
Ƙirjin shi, eh, ƙirjin shi yana da girma sosai.
Na'am.
Sannan kamar yadda muka sani, cikin ƙirji nan huhu shike.
Ƙwarai.
Huhu shi ke ɗaukar iska. So wannan huhun na doki shina da girma sosai yadda zai iya shaƙar iska mai ɗimbin yawa. Saboda iska a kimiyyance mun san cewa ana amfani da shi a sarara, in ya shiga cikin huhu zai shiga cikin jini, zai je har cikin duk inda tsoka take.
Mm, haka.
Saboda ana amfani da iska wajen samar da ƙarfi.
Ƙwarai.
To wannan iskan na da matuƙar muhimmanci ga doki, sai Allah ya yi mai gaba mai girma, ko mu ce ƙirji mai girma, da kuma wannan huhun mai girma yadda zai shaƙi iska mai ɗimbin yawa wanda zai taimaka mishi ya iya jure ma yawan gudun da za a yi da shi.
Na'am.
Sannan doki na da wani abu na daban kuma. Shi wannan iskan da yake shaƙa, in ya shiga huhu ya shiga cikin jini, akwai abubuwan da ke ɗaukar iska cikin naman jikin shi dokin.
Doki, na'am. Cikin tsoka kenan.
Eh, ana kiran shi cikin tsoka, ana kiran shi myoglobin.
Na'am.
Shi wannan myoglobin ɗin shi ke ɗaukar iska ya riƙe, yana sakin shi ga halittun da ke ka buƙata tai.
Halittun da Na'am.
To yana da wannan myoglobin ɗin da yawa. Shi yasa in aka heɗe, in abin a heɗe doki ne, za ka ga naman shi ya jajawur.
Na'am.
Saboda wannan myoglobin ɗin shi kalar shi ja ne. To yana da shi da yawa cikin jikin shi. So shi yasa yake da waɗannan damammakin.
Na'am.
Sai kuma wani abu na daban shine ƙahon shi. Ƙahon shi dokin. In mun ka lura za mu ga cewa yana da bambanci da ƙahon shi tana da bambanci da ta shanu da tumaki.
Ƙwarai.
Su za ka ga kamar farauta biyu gare su.
Na'am.
Cikin kowane farce akwai ƙohoto ya rufe shi.
Ƙofatonsu kenan. Na'am.
Shi kuma doki ƙohoto guda gare shi. Farce guda ne a cikin wannan ƙohoton. Sannan sai an kai mai ƙohoton shi da ƙarhi sosai. An kai shi mai ƙarhi sosai yadda kusan kowane irin yanayi doki na iya tafiya kan shi.
Na'am.
Yana iya tafiya duk wanda wuri yake da duwatsu duwatsu da sauransu, za ka ga doki na iya tafiya cikin shi.
Na iya. Allahu akbar. Shi yasa kusan ma
Saboda ƙarhin wannan ƙohoton nashi.
Allah ya rantsuwa da shi da irin wannan ƙyasta wanda yake idan yana sukuwa kan doki da irin fidda i ga kuma da ya sauka kan dutse za ka ga irin wuta na irin ƙyasta wannan haka yana fitowa ga ƙugi kuma ga.
Na'am, in yana gudu suna ƙohoton na bugun juna. Eh. Eh. To wannan duk yana da alaƙa da irin yadda Allah ya yi mai ƙohoto ne da ƙarfi sosai yadda zai jure ma duk irin waɗannan matsalolin na ƙasa. Duk wanda wuri shike yamutse za ka ga doki na iya tafiya bisa kan shi.
Na'am. Shiga. Na'am.
Su waɗanga suna cikin abubuwan da hikimomin da Allah ya mishi na samun damar iya jure ma gudu ta gehen shaƙar iska da ƙafafun nan nashi da kuma ɗaukar nauyin da ƙafar shi ke yi kowane lokaci.
Na'am.
Sai kuma maganar da kai ta gehen sanin nauyi.
Ƙwarai.
Ina so in ɗan ƙara bayani nan. Nauyin akwai yadda ake kwatanta nauyin shi.
Tunda ganin nake aza kan sikeli.
Ba talla ba ce za a iya aza shi bisa sikeli ba. Duk da yake akwai dawakin da suna da training sosai, an horar da su yadda in yanzu an ka zo da shi ga sikeli zai zai hau kuma ya tsaya a auna.
Na'am. Zai hau.
Amma ai ba kowa adda wannan abin awon ba.
Ƙwarai.
To akwai wata hanya da aka bi mai sauƙi wadda za ka auna tsawon doki sannan kuma ka auna nauyin shi ba tare da ka tallabai ka aza shi bisa abin awo ba.
Nauyi.
Awon tsawo nai za a aza yaggiyar awo, tape line.
Mm.
Kuma mafi yawa an yi amfani wadda ana amfani da wadda adda inches. Muna da inches da centimeter da meters ko millimeters.
Mm, centimeters. Mm, mm, mm.
To amma mafi yawa da aka yi amfani da ita shine mai inci. Za ka aza wannan yaggiyar daga inda kafaɗa tai ta fara, daga saman kafaɗa tai.
Mm. Na'am.
Da nan za ka azo wannan yaggiyar har zuwa ƙohoton shi.
Na'am.
In mun ka ce kafaɗa, muna maganan ƙafar gaba kenan.
Na'am. Likita, ban katse ka ba, gashi ka koro bayani kuma an fara gwada mini da cewa ya kamata mu je hutun rabin lokaci.
Eh, eh, na'am.
Muna tattaunawa ne dai da Dr. Shehu Sidi akan dabban nan da muka sani mai alfarma wanda Allah Madaukakin Sarki ya ambata cikin Alƙur'ani a kusan wurare da dama. Sannan kuma manzo sallallahu alaihi wa sallam ya mana bayani akan irin alfarma da kuma irin alkhairin da ke tattare ga shi wannan dabba, ma'ana doki kenan. Kamun wannan zuwa hutun rabin lokaci ya gitta mana. To za ku kasance tare da mu bayan hutun rabin lokaci za mu ci gaba da tattauna da Dakta.